To da aka je aka kai mutum za a binne, sai ta ce sam ba wani, sai wannan macijin ya ce ba wanda ya sai shiga wannan makabarta. An tare, an tare, an tare, sai an yi gayya an je, sai macijin nan sai aga kaman guguwa yake iya koro mutane. A taƙaice akwai wani maciji a Gezawa, nan Gezawa, wanda shi a nan makabartar Gezawa yake, nan cikin Geza Local Government Sarari. Duk wanda ya san Sarari ya sani, zai tambaya labarin yadda macijin yake. Akwai wasu yara da suke yawo a unguwarsu, akwai macizan guda biyu ne. Sai suka je sai suka kashe matar. Bayan sun kashe wannan matar suka sassara ta. Suka sassara ta sai suka zuzzubar da ƙwan a cikin makabartar. To ana nan sai mijin ya fito. Shi kuma mijin iya da iska. Mijin iya da wannan iska, sai aka je za a kai gawa a binne. Allah ya ji ƙan Sabo Kangaras Talatin ya da yin sara. To da aka je za a kai mutum za a binne, sai ta ce sam ba wani, sai wannan macijin ya ce ba wanda ya sai shiga wannan makabartar. An tare, an tare, an tare, sai an yi gayya an je, sai macijin nan sai aga kaman guguwa yake iya koro mutane. Kaman guguwa yake iya koro mutane. Haka ina tunanin tun ƙarfe 9 ake nema na a gida. An je an kira mafarauta da dama akan a cire macijin nan. Duk wanda ya je idan ya ga wannan macijin ya yi jiniya, ya yi jiniya ya to sai ya buɗa, sai su ce ba haka ba. Daga ƙarshe ma mafarautan in Geza su Sabo Kangaras ɗin suka yi ƙungiya tasu ta mafarauta suka je akan a kashe wannan macijin. Macijin da magirbansu da kayayyakinsu. Daga ƙarshe sai bayan na yi aiki a cikin wannan makabartar aka ɗebo su. Allah ji ƙan rai Sabe ya ce a je a ɗauko Alabuɗa a daɗin duniya. Aka tafi daɗin duniya aka je aka ɗauko ne, ce ai ban da wannan yaron. Shi ma wannan yaron dan dai kawai hatsabibi ne ga ɗaya gun yayansa. Amma ba mai zuwa ya tunkari macijin nan. Tunda an kai mutane wajen. Kuma abin da nake gaya maka, gawa tana cikin makabarta ba a binne ta ba.
Amma ya kori kowa.
Ya kori kowa.
Sai iya gawa.
Sai iya gawar a ciki na gaya ma, kuma an yi hakan. Tana cikin makabarta. Aka zo aka samu hakimi aka ce to. Aka je aka tafi kawai aka je aka ɗauko ni a mota. Aka zo wurin sararin Gezawa da mai unguwar Geza da shi sararin Gezawa. Aka ce to mu tafi can gurin mai wannan aji ai. Da muka je gurin mai garin sararin. Kawai da ya zo ya kalle ni sai ya ce macijin da ya zo ya haɗa garin nan abin nan mutum yanzu wannan za ku ɗauko mun ku ce shi zai cire macijin nan. To akwai wani mutum ana ce mai shi ma Nura. Sai ya ce to tunda an ɗauko shi an ce zai yi ai sai a bashi dama a ga me zai yi. Ga abin da ya tashi ya tashi ya shiga cikin gida ya ce to shi dai ga gurin nan. Amma shi dai ba zai bari wannan yaron ya je ya ɗauko macijin nan ba. Ce to shi kenan. Muka tafi muka zo muka haɗu aka yi motoci aka tafi bakin makabarta. Muka je bakin makabarta, gona ɗaya da makabarta kowanne masu birki suka cici birki aka ake cewa ga makabartar can. Ana nuna mun ita sun ma kasa zuwa. Ga makabartar can sun kasa zuwa. To a nan sai na sauka, bayan na sauka sai na tafi cikin wannan makabarta. Da na je wannan cikin makabarta na zauna na yi iya abin da na sani na ƙulumbotona da kuma sishirina. To na ƙara zagaya makabartar nan sai Allah ya ɓoye wannan maciji. Ban gan shi ba. Na ƙara zagaya, na ƙara zagaya, na ƙara yin wani ƙulumboton nan ma macijin nan Allah bai nuna mun shi. Sai to shi kenan ya san wata bai san wata ba sai na ƙara na fito ta ƙasa kuma. Saboda ka san akwai bugun ƙasa akwai bugun sama. Akwai bugun ruwa bugun iskoki kala uku ne ai. Akwai abin da in ka buga a ƙasa baka samu ba za ka bugo dandamali ka samu. Akwai abin da baka samu a dandamali ba za ka buga sama ka samu. To haka sirrin yake. Akwai abin da za ka yi wa mutum in dai iya dandamarin ƙasa wallahi ba zai kama ba. Kuma ba zai ba. Akwai kuma abin da zai shi iya ƙasan zai yi. To haka sai na biyo mai ta wani gurin. Da na biyo mai ta wani gurin ya ce to na ɗauko wani hayaƙi da birgi na yi, na yi, na yi, na yi. To ina tsaye a cikin makabartar kawai sai na ga tukunya a cikin makabartar tana sama tana ƙasa. Tana highlight tana sama tana ƙasa. Na ce to ta nan za ka fito kenan. Sai na tafi. Da na tafi sai na tafi gurin wannan tukunyar. Ina zuwa gun tukunyar sai ta koma sai ta kife. Ta kife sai na sa ƙafa kawai sai na yi facali da ita. Ina yin facali da ita kawai sai macijin nan ya ce to don Allah ya haɗa mu. Sai ya fito. Da ya fito ya yi fanka ya tsaya kamar haka. Kaga duk maciji tsayin maciji in ya tsaya gaba ɗaya ne a ƙasa. To amma shi sai ya tafi ya kusa ƙugu na nan. Iya ɗauka. Kamar yadda nake kallon kyamarar nan haka muka tsaya ni da macijin nan. Iya kallo na ina kallon shi.
Iya zaro haushi, iya towa, iya towa, iya towa. To da ya taho zai ɗauken, sai na miƙa mar ƙafa ɗaya. Sai na ce to ga ta nan tun da so kake ka kama.